Kai baka yi noma ba, eh?
To fa.
Ba gona ce da kai ba, ba noma kai ba, amma ga buhuna riki riki ko? Ce maka so da yawan su sun koma ADC ne dan su rabe, saboda laifukan su sun musu yawa, an matsa musu sai dan sun bar APC ne.
To.
Eh, kuma wannan ba za ta hana a tuhumi mai laifi ba, komai gudunsa.
Kai na baba, kai na baba.
To baka ga ba abin nan ne irin na Zangi ko?
Ya ne abin Zangi?
Zangi da yi kisan kai aka bi shi ya gudu, da ya tsira ya ce ba za ni gida ba, an tafi kurkuku.
A'a.
Eh, da ya je kurkuku ya ce ku buɗe mun shiga, masu aiki suka ce me ya aka, ya ce laifi na yi.
To.
To ai ba a yanke ba hukunci ba, ce na yanke wa kaina, a nan zan zauna.
Duniya almara.
Eh, kowa da irin dabararsa, Kabiru.
To amma kar ka manta dai kare baya cin tsire.
A wai gaya maka har gurasa ci yake ba ruwa.
Kai ka taɓa ganin kare na cin tsire dan Allah?
Ba shi man ka gani, sai na gani mutumin da aikinsa cin nama.
To yanzu haka dai ƙungiyar tarayyar Turai.
To tarayyar Turai.
Za ta ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da Najeriya.
Allah saka da alkhairi.
Amin dai.
Wannan ƙoƙarin Malam Nuhu Ribadu ne, muna godiya.
Wai wane ne Malam Nuhun nan ne?
Malam Nuhu sarkin tsaro, baban tsaro, mai kishin ƙasa, ɗan kishin ƙasa, ɗan arewa Fulata ne mai adalci, mai kishin ƙasa.
Ba a taɓa hangon shi a daji ba.
Eh, kai ne baka gashi a daji ba, mu har akan bishiya mun gano shi.
Ya sunan direban da ba shi da mota?
Direba.
A ina.
To, me yasa ka kira da direban?
To.
Eh, kai ka ɓata zancen ai.
Amma fa idan aka ce baya kallo fa an ba shi mota.
Eh, wannan lalura ce daga baya ta samu.
In aka loda mai fasinja me zai faru?
Wannan wani abu ne tun da ya maka ce tuƙi ya kare, amma dole ka ce masa tsohon direba ko?
Amma idan an yi tsautsayin ta kaba auren mai jinya son rai ya sa an loda mai fasinjan fa.
Ai ba ma za a loda ma ba, dan shi ma yana son rayuwarsa.
Amma aka ɗauko Malam Nuhu ba da aka ba shi harkokin tsaro.
A nan ya kamata, a nan ya dace, tsohon ɗan sanda ne, tsohon lauya ne, kuma cikakken barista ne har gobe.
To ya kamata a ce dai eh.
Ka dai huce nan ka rage hasada, Kabiru.
Dan me?
Ka bar mu da ubanmu, namu ne.
Na baba, na baba.
Haka yake abokin aiki.
Garba Kore ya ce da sani 'yan Najeriya sun gane yawan yatsunsa a halin yanzu tunda shugaba Tinubu ya kasance shugaban ƙasar Najeriya a wannan tsari. Jigata jijiyar jinin jiki da jijjiga hajijiyar hawan jinin babu gaira babu dalili da ake fama da shi a karnin baya. A yanzu babu shakka ya ce ya zama tarihi baki ɗaya. Da haka ya ce idan lokacin zaɓe ya sake zuwa a sake zaɓarsa babu asara a tsarinsa. Ko da yake dai Garba ya fara da batun 'yar gidan murgaye Baba Buhari, ko me yake nufi?
Abokin aiki, barka da shidima.
Ta turo min labari mai tada hankali.
To.
Na cewa Fatima Buhari babban 'yan murgaye shugaban ƙasa, Allah ji kansa.
Allah ji kan Buhari.
Ta ce a lokacin mulkin sa an yi da ƙasar ma iri-iri.
Haka ta faɗa.
Domin dai Sabi'u PA, wato Sabi'u Tunde.
Eh.
A wancan lokaci ministoci ta kai jallan suna tsoronsa, ta faɗa haka a cikin littafin murgaya mahaifinta da aka ƙaddamas.
Ya fi Buhari iko. Ya fi Buhari tabbatar da abin da ake so a gwamnati. Ka san ai dama a baya ma wasu sun zargi gwamnatin suka ce ba shi ke juya ta ba ko?
To.
Eh, aka yi ta tunani aka ce waye waye, to ashe shi ya bai PN sa dama over, ya ce to duk abin da ya kamata ga hinan.
Yace kafin Buhari ya zama shugaban ƙasa.
To.
A nan dai Kano da ka sani yake da wajen recharge card.
Kabiru.
Na'am.
Ai ka san tarwaɗa ta yi bayani ko?
Ta ce me?
Ai tarwaɗa ce aka gobara ta saɓule. Eh, da ta koma ruwa mijinta ya ce to daga zanta ce wannan kuma.
A'a.
Eh, ta ce sararin duniya na je, ka san aradu tana sararin duniya.
A'a.
To ai ka san Allah yana iya saɓule ka yanzu, yana iya kuma sa maka riga.
Kai kaji minista ji tsoron PA.
Eh, duniya ce, to ai an yi an gama ko?
To fa.
Kaga dai yar ce ta fito take ba da labari, ɓoyayyen labari.
Inna lillahi.
Ita ma wannan yar ta zama zakaran gwajin dafi, daidai take da yar gidan shugaban ƙasar nan na kamar ko?
To fa, wadda ta ce ka a zaɓi babanta?
Ta ce baba fakar, ai kaga akwai 'ya'ya suna na fa masu ruwan albarka da yawa a duniyar nan.
To fa.
In suka ga zalunci ya yawa sukan ce wayo baba, lahira muke gane maka baba.
Amma wannan ai ta tona wa shi Sabi tun dai asiri.
A'a, ta dai ga 'yan Najeriya su ƙara yafiya babanta dai. Eh, akwai abubuwa da dama ya bai matasa dama, ya ce ku zo ku yi abin da ya kamata.
Amma Alhaji Garba, abin tambaya.
To me abin tambaya?
Me yasa kare mai cizo baya kururuwa ko ihu?
Mugu ne ai, ai ya ihu za a gudu ko? Eh, da yayi haushi kai ka zauna da hankalinka yayi haushi ya buɗe baki?
To fa.
Eh, amma kaga da yake mugu ne in ya san ɗoye dai ka ji danka kurum.
Kawai sai dai maka sari ka noƙe.
Sai dai sara ya noke dan uwan maciji mugu.
Ka san kasafin kuɗi an ce an je shiru ba ku yi ba.
A'a, gobe za a yi.
To fa.
Mai girma shugaban ƙasa an sanarwa da duniya gobe ƙarfe 2 'yan majalisa sun shirya sun tanade shi. Da majalisar dattawa da majalisar wakilai.
Na ji an ce a sashen da ake zai kai tiriliyan 54.4.
Sai abin da muka ji, ai wannan ba mu muke yi ba, gobe sun karanta sai mu karanta.
Alhaji Garba.
Eh, Kabiru.
Ka manta akwai da maciji mugunta.
Eh, dama mugu ne.
Allah ya sa wannan kasafi da gaske ne.
Allah ya sa, ai da gaske ne ba. Kaga.
Eh.
Ka tambayi gwamnoni kasafi ka ji, ka tambayi shugabanni ministoci ka ji kasafi.
Ka san an ko wata shekara da kasafin gaba ɗaya ba ku gabatar da komai ba a cikin kundin bayanin.
Haka aka zarge mu.
A'a, kai ma ka san an yi.
To zargi waye bari, Kabiru?
To.
Ni ya zan san an yi.
To ni dai abin da nake gaya muku, hankali ya fi rigar mutunci, ku ƙoƙari ku tsare abunku.
Da hankalin muke aiki. Shi yasa muka tsira da mutunci. Ka gani, duk abin da zaka faɗa dai ka zargi shugaban ƙasa. Ai abin da wannan ya ta faɗa yar gidan Buhari ba shi kaɗai za mu kallata ba.
Alhaji Garba.
Eh, Kabiru.
Me yasa ba a tambayar mai bashi dalilin kuka?
To da mun kaga mutum yana kuka, me zaka dame da tambaya sai ka ji dalili ba? Eh, wannan tsogami ne ma ka dinga tambayawa da kuka me kake yi. Kuma tsogami haramun ne, ina ruwan mu da shi.
To a nan da hukumar EFCC ta kulle gidan tsohon minista Malami.
Ai farawa ta yi.
Amma yan ADC sun ce wani tsari ne kawai don kun gano cewa zai ruguza injin APC a ƙasar nan.
Ko ba zai yar gidan Buhari ta bada labari akan PA ba? To shi ma ai in ka kallaci tarihinsa, ai abin da ya shuka yake girba. Mu fa ba za mu daina magana irin wannan ban an tambaye mu. Kowa yana da asalinsa ko?
To fa.
A kai ne ka taso kana kale, aka waye gari aka ganka da buhuna riki-riki, kai ba kai noma ba. Eh?
To fa.
Ba gona ce da kai ba, ba noma kai ba, amma ga buhuna riki-riki ko?
Alhaji Garba, duniya an ce tana da idanu amma ba ta gani da wuri, me yasa?
Ita duniya tun farkon idonta da ƙarshen idonta ba wanda zai baka labari in ba Ubangiji ba, ƙarya aka yi mata. Eh, ba wani wannan zance mu ba mu san shi ba.
Mutumin nan an taho, amma daga lokacin da ya shiga ADC ya fara tsiwa da ikirarin cewa za su kai APC ƙasa, sannan wannan hukunci ya biyo baya.
Ai na gaya maka a kwanaki da muka yi wata shira. Na ce maka so da yawansu sun koma ADC ne don su raɓe saboda laifukansu sun musu yawa, an matsa musu su ce don sun bar APC ne.
To.
Eh, kuma wannan ba za ta hana a tuhumi mai laifi ba, komai gudunsa.
Kai na baba, kai na baba.
To baka ga ba abin nan ne irin na Zangi ko?
Ya ne abin Zangi?
Zangi ne yi kisan kai, aka bi shi ya gudu, da ya tsira ya ce ba za ni gida ba, an tafi kurkuku.
A'a.
Eh, da ya je kurkuku ya ce ku buɗe mun shiga, masu aiki suka ce me ya aka, ya ce laifi na yi.
To.
To ai ba a yanke ba hukunci ba, ce na yanke wa kaina, a nan zan zauna.
A'a. Duniya almara.
Eh, kowa da irin dabararsa, Kabiru.
To amma kar ka manta dai kare baya cin tsire.
A wai gaya maka? Har gurasa ci yake, ba ruwa.
Ka taɓa ganin kare na cin tsire dan Allah?
Ba shi man ka gani, sai na gani mutumin da aikinsa cin nama.
To a ya ce yana cin halal ne.
Ya ta Allah sarki, to ai kai wannan wani abu ne daban, dama duk abin da ya zo bakinsa ai halal ne.
To yanzu haka dai ƙungiyar tarayyar Turai.
To tarayyar Turai.
Za ta ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da Najeriya.
Allah saka da alkhairi.
Amin dai.
Wannan ƙoƙarin Malam Nuhu Ribadu ne, muna godiya.
Wai wane ne Malam Nuhun nan ne?
Malam Nuhu sarkin tsaro, baban tsaro, mai kishin ƙasa, ɗan kishin ƙasa, ɗan arewa Falata ne mai adalci, mai kishin ƙasa.
Ba a taɓa hangon shi a daji ba.
Eh, kai ne baka gan shi a daji ba, mu har akan bishiya mun gano shi.
Ya sunan direban da ba shi da mota?
Direba.
A ina.
To me yasa ka kira da direban?
To.
Eh, kai ka ɓata zancen ai.
Amma fa idan aka ce baya kallo fa an ba shi mota.
Eh, wannan lalura ce daga baya ta samu.
In aka loda mai fasinja me zai faru?
Wannan wani abu ne tun da ya maka ce tuƙi ya kare, amma dole ka ce masa tsohon direba ko?
Amma idan an yi tsautsayin ta kaba auren mai jinya, son rai ya sa an loda mai fasinjan fa.
Ai ba ma za a loda ba dan shi ma yana son rayuwarsa.
Amma aka ɗauko Malam Nuhu ba da aka ba shi harkokin tsaro.
A nan ya kamata, a nan ya dace, tsohon ɗan sanda ne, tsohon lauya ne, kuma cikakken barista ne har gobe.
To ya kamata a ce dai eh.
Ka dai huce nan, ka rage hasada, Kabiru.
Dan me?
Ka bar mu da ubanmu, namu ne.
Na baba, na baba.
Haka yake, abokin aiki.
Yanzu za mu gangara ga naɗin sarauta don na ga ka turo.
Naɗin sarauta ba naɗin sarauta za ka ce ba, rugunsumin bikin sarauta.
To.
Eh, rugunsumin bikin sarauta, za mu tashi daga nan garin Abuja ranar Asabar, za mu je wannan jiha mai albarka, jihar Oyo, garin Yarabawa. Ka san Yarabawan Najeriya gaba ɗayansu sun haɗa kai.
To fa.
Sun yi shirya biki na gaske, za a karrama Abdulaziz Yari.
Hamma da Sheyi ɗan gidan Tinubu.
Da Sheyi ɗan gidan Tinubu su ne Najeriya ba, da Abdulaziz Yari ai da Sheyi su ne Najeriya.
Naira, naira, naira.
Da naira ce sai a ɗauko Dangote. Kai ko da yaushe kana son kai kazafi, ka saurara da Allah baka labari, kana da azarbaɓi.
To ba ni bayani.
Ga sarautar nan, karanta min sunan sarautar yanzu, ka ga na turo maka invitation ko?
Za a yi naɗin sarauta na Abdulaziz Yari wanda za a naɗa shi a matsayin Obaloyin of Yorubaland.
To.
Ka san me take nufi da Hausa?
Dan isa na ce ka karanta ka fassara.
Wato shugaba mai cikakken mulki, shugaba mai cikakken iko.
Ka ji manya. Abdulaziz Yari ku ne Najeriya.
Sai kuma sai Tinubu.
Seyi Tinubu.
Shi kuma za a naɗa shi Okanlomo of Yorubaland.
To.
Wato ɗa ɗaya tilo ɗan lelen baba.
Lelan Tinubu.
Wanda za a yi ranar 21 ga watan Disamba.
Haka yake, Kabiru.
Kuma da ina cikin wannan harkar da sai na taɓa yaran naku.
Eh, yanzu ma za ka taɓa, ai kana ciki dumu dumu. Eh, yana ciki, ai kana ciki.
Eh.
Domin an je, kana ji?
Na'am.
Sai an aro rigar ka, kana ji?
To na baba.
Ka na tafi za ka ɗan bibbiya mini.
Eh.
Eh, za ka ɗan bibbiya mini dan ba zan je in shiru ba. Bari in yi ɗan dogon bayani 'yan Najeriya su gane girman wannan matsayi.
Eh.
Ka san jiya a majalisa, Akpabio ya tashi a majalisa.
Da kansa.
Da kansa ya zuba turanci.
Eh.
Ya kalmomi zabga zabga akan Abdulaziz Yari.
A'a.
Ya ce muna godiya ta musamman ga Yarabawan Najeriya.
Eh.
Muna godiya ta musamman ga 'yan kishin ƙasa Yarabawa da suka kallaci abin da aka yi musu a arewa.
To fa.
Ka san su Yarabawa sun ce za su duba ne su karrama Abdulaziz Yari a madadin ɗan arewa gaba ɗaya.
Kawai dai ana neman ƙuri'a sassan tun da an san yana da ƙarfin kuɗi.
Ai ya isa a yi masa ko menene Abdulaziz Yari, kai kake kyauta a manta mota.
A'a.
Ka san wani ya taɓa kai masa ziyara ya rubuta man kyauta a motar sai zuwa maza ya hawa daidaita sahu.
Amma ba an ce a mafarki ne ba a zahiri ba.
Wallahi a zahiri ne, ni na san zancen.
Kai ka san mutumin?
Kana ji, ka biyo ni daki daki ka ji maganar Akpabio.
A sanin bi ka dalla dalla.
Biyo ni dalla dalla. Akpabio ya ce 'yan Najeriya mun gaba da farin ciki. Yau babban ɗan majalisar mu, sanatan mu, mamban mu, abokin aikin mu, mai kishin ƙasa, mai yawan alkhairi, mai goma ta arziki, mutumin arziki, Abdulaziz.
Ana tsoron bai ɗauki kara ya kaɗo gidan karara cikin tsakiyar rana.
In ji Akpabio, kana ji?
Eh.
Ya ce to duk abin da aka yi wa Abdulaziz Yari a Najeriya ba za a biya shi ba.
To.
Wannan sarauta da aka naɗa masa, gaba ɗaya mu a madadin sanatocin Najeriya muna godiya.
To fa.
Ya buga guduma, ka san ita ma wannan kalmar sarauta yadda aka yi mata guduma a majalisa.
Allah ya ji kan kuɗin mutanen Zamfara.
Kabiru, ka rage hasada ka biyo ni.
Wannan shekarar ba lallai su ga aikin komai ba.
Saboda haka da aka zo aka yi wannan ruguntsumi, aka tabbatar da lokaci, kowa ya tashi ya ce eh, ka san abin da ake cewa yes ko?
Eh.
To aka yi godiya ta musamman a madadin 'yan Najeriya gaba ɗaya, musamman arewacin Najeriya. To Abdulaziz Yari dai yanzu Yarabawa sun gamsu cewa shine mutumin da ifi kowa kyautata wannan gwamnati, mutunta wannan gwamnati, tsayawa akan wannan gwamnati, mutunta Yarabawan Najeriya, mutunta sauran kabilun Najeriya, mutunta Hausa Fulani. Shi Abdulaziz Yari ya zama dattijo arewa mai girmama kowa, mai bai kowa hakinsa. To mu ba so muke kullun zumunci girmama, Kabiru.
Amma idan an kalli wannan halaye da ka ayyana shi, yayi Tinubu me aka kalla?
Shehu Tinubu ai dan lele ne ko?
To.
Ba ce aka da kai dan lele, kai fa ka fasara ka ce dan lele ko?
Abin da take nufi kenan, kuma kowa tambaye shi zai faɗa ka.
To shi Shehu Tinubu dan lele ne a gidansu, dan lele ne a garinsu, dan lele ne a gurin Yarbawa. Sun ba shi wannan matsayi ne a matsayinsa dan lele ko? To ya cancanta ai dan lelen ne, lelen yake yi ai. Ka san ma me ake nufi da dan lele?
Kawai dai ana buƙatar ya je musu lalle da eh.
To ka ji rago, ka ji rago, sai ka zama rago kenan, sai ka koma gefe.
Na baba, na baba.
To wani abu da Yarbawa suka yi mana, mu kanmu yan arewa muna godiya ta musamman. Abdulaziz Yari, wannan sarauta Allah ya mata albarka.
Ka ce da kai dai za a je naɗin sarauta.
An Allah da ran Asabar muna Lagos. Eh, za mu je Lagos ran Lahadi, kuma da safe ƙarfe 10 za a yi rugunsumin wannan naɗi a garin Oyo.
Sai ka tafi da ƙarin albasa, idan abin da aka baka yana buƙata ɗan ƙara sai a zuba, tunda za ku ga abubuwa iri-iri.
To ko za ka zo ne?
A Eh.
Ka ji kwaɗayi ko? To haka ma muka ci kaji bare bikin Abdulaziz Yari.
Eh, ai kai ka san can ba kaji za ku ci ba.
To me za mu ci?
Ba abin da ba za ku gani ba a kwano.
To na zo ma da ragowar saka gani ka yi hoto ka
A'a, ka cinye abin ka can, bana buƙata, Alhaji Garba.
Saboda haka muna tabbatar da yan arewacin Najeriya mai girma Abdulaziz Yari ya zama shine sarkin wa?
A'a, ai sai ka bada abin sadaka kuma.
Eh, ai arziki ne.
Eh.
Eh, Allah ne ya ce ya zama.
Ai na gaya ma Obaloyin of Yoruba land, shugaba mai cikakken iko.
Shugaba mai cikakken iko Abdulaziz Yari.
To da mai za a rufe mana?
Muna.